Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A ci gaba da kawo muku batu kan rigimar Adam A. Zango da kuma Ummi Rahab, ana ta bayyana wasu bidiyoyi waɗanda ba sa wa masoya daɗi. A yau ma za ku ji cewar Adam A. Zango ya sake wallafa wani bidiyo, amma kafin mu nuna muku wannan bidiyon, ku daure ku danna mana alamar liking idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka. Ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kana ku kasance har zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan, domin ta haka ne za ku yi shari'a ta adalci. Bayan haka akwai hukumar kare haƙƙin bil'adama wacce ta shigar da wannan ƙorafi, ta ce ya kamata a binciki duk waɗannan abubuwa da suke faruwa tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab, wanda wani daga cikin jami'in hukumar kare haƙƙin bil'adama ya shigar da takardar ƙorafi zuwa ofishin, wanda ya ce ya kamata a binciki menene kalmar da Ummi Rahab take nufi da cewar za ta tona wa Adam A. Zango asiri. Wanda a wani gefe kuma wasu suna ganin cewar Adam A. Zango tunda ya fito ya faɗi cewar yana ganin tana ɗaukan ko kuma ta ɗauki wata hanya ne wacce a matsayinsa na wanda aka bawa amana shi amanata a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Zango ɗin dai ya bayyana wannan bidiyo ma wanda za mu kawo muku ku ga irin abin da ya faɗa. Amma yanzu dai batun yadda ake turka-turka wajen ƙoƙarin miƙa Adam A. Zango da kuma Ummi Rahab hukumar kare haƙƙin bil'adama, wanda a fakaice ana so ne a miƙa Adam A. Zango, wanda a kalaman da ko kuma a kalaman da shi wanda ya rubutun yake bayyanawa cewar ya kamata a bibiyi al'amarin, kuma ya faɗi wasu hukunce-hukunce wanda hukuma take yi wa masu safarar mutane ko kuma ƙananan yara, wanda tun a yanzu ya nuna matsayarsa ko kuma abin da yake zargin Adam A. Zango da shi tunda ya ji Ummi Rahab ta ce za ta tona mai asiri. Ba tare da dai ya ji menene batun tonon asirin ba, ya furta irin wannan kalma, ya nuna kenan kamar yana zargin Adam A. Zango da yin wani abu kamar na safarar yara ko kuma safarar mutane. Jaridar BBC dai ta yi hira ne da Adam A. Zango yanzun nan saboda ta fitar da mutane daga tantama, kuma ta ce ta nemi Ummi Rahab domin ita ma ta ji ta bakinta, ya ci tura, wanda da zarar an yi hira da Ummi Rahab ɗin ita ma ta faɗi albarkacin bakinta.
Amma hakan
Mun yi alkawarin za mu kawo muku domin ku tabbatar kuma ku yi shari'a, wanda a yanzu bidiyon da za mu nuna muku wanda Adam A. Zangon aka yi hira da shi ya bayyana wasu abubuwa wanda su ma yanzu za ku gani sannan ku yi shari'a a kan abin. Wannan dai turka-turka da take ta faruwa, an bar Adam A. Zango da shi da Ummi Rahab ɗin suna ta cin karensu ba babbaka, ko kuma suna ta musayar maganganu, wanda gaba ɗaya ko a ce kafatanin 'yan Kannywood sun yi shiru sun zuba wa wannan rigimar ido, wanda ba sa tunanin cewar idan rigimar nan ta kai ta kawo za ta tashi wasu rigingimun, saboda batu ake fa na tonon asiri. Kuma wasu suna magana cewar idan suka bari wannan asirin aka ce za a tona shi, kowa a ji irin tonon asirin da za a mai, saboda Adam A. Zangon ya yi maganar cewar tana ƙoƙarin kauce hanya ne yake ƙoƙarin saita ta, ita ma kuma ta yi magana cewar za ta tona mai asiri. To kaga da alamun kowa kenan da kashi a gindinsa, shi isa kowa yake batun tonon asiri. Wanda muka jiyo Ali Artwork wato Maɗagwal shi ma ya fito da wasu kalamai wanda yake nuna cewar kamar yana tuhumar su Adam A. Zangon da yi wa Ummi Rahab wasu abubuwa waɗanda suke marasa daɗi, wanda abu ɗaya ya ƙoƙarin bayyanawa. A kwanakin baya sanin kanku ne dai Ummi Rahab ɗin an sace mata account na Instagram, daga baya Ya dawo, wanda Ali Artwork ɗin a maganarsa yake cewa sun so su sarayar mata da Instagram account ɗinta, amma Allah bai ba su nasara ba. Wanda hakan da ya faɗa ya jefa tantama a zukatan mutane, domin kenan yana tuhumar su Adam A. Zango kenan da yi mata zagon ƙasa wajen ƙoƙarin ƙwace mata Instagram account kenan. Wannan dai bidiyo da za mu nuna muku wanda aka yi hira da Adam A. Zangon ɗazu-ɗazun nan, ku shirya, ku shirya kuma ku yi kallon tsanaki domin ku yi shari'a ta adalci. Sa'annan ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo idan kun gama kalla. Ga bidiyon nan dai ku kalla.
Haka soyayyar da ke tsakana da Ummi Rahab soyayyar uba da ya ne. Zan iya ba da aurenta. Ummi duniya ta sanni da ita, kuma ni ina karɓan a jarabta kowace iri ce ta zo gare ni. Sannan kuma duk mutumin da aka ce yau ka ɗauke shi a matsayin ɗa ko ‘ya, to babu ranar da mahaifinsa zai ce Allah ya tsine maka, sai dai ta maka addu'a akan hanyar da ka canza ko kuma ka bi idan mara kyau ce. Soyayyar da ke tsakanina da Ummi Rahab ta uba da ɗa ne, uba da ‘ya, wanda waɗanda suke kusa sun sani, waɗanda suke nesa ne suke yi wa abin kallon wani abu daban. Kowa ya sani, ko in ce waɗanda suka sani sun sani, tun tana shekara 11 nake kula da ita. Amma ina so mutane su fahimta cewa ba hannuna take ba, ina kula da ita ne a cikin masana'antar Kannywood. Sannan tana da iyayenta waɗanda suke kula da ita, su ne masu bata tarbiyya. Ni nawa kare ta da kuma kare mata mutuncinta da kuma ɗora ta a hanyar da ya dace a cikin masana'antar shine aikina. Tun tana wannan ƙaramar yarinyar har zuwa lokacin da ta girma. An datse mata harkar fim ɗinta tun kafin ta girma. Bayan ta girma kuma still ni dai na sake dawo da ita. So abubuwa sun faru waɗanda ka san yaro, an ce ka haifi yaro baka haifi halinsa ba. Kuma duk ɗan da ba kai ka wanda ka haife shi ma yana iya fin ƙarfinka. Ballantana wanda kawai ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Don haka ba wani abu ba ne wani kes wanda ya faru tsakanina da ita da mutane suka dinga juyawa, suka dinga juyawa, suka mai da shi wani abu daban. Babu wata matsala. Kawai na ce bi nan, kin ce a'a. Zauna nan, kin ce a'a. Ga inda zan yi. Kamar yadda na faɗa maka a baya, in dai zan riƙe yaro in ce masa karye kaza kuma shi ya je ya yi, karki kaza kuma ki je ki yi, to an yi kafin ita. Kuma da aka zo kanta ma na ce to Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Na yi iyayi na kuma na tabbatar da lokaci zai nuna cewa lokacin take guri na ga yadda take, bayan ta rabu da ni ga yadda take. Wannan kawai shine abin da zan iya faɗa. Babu soyayya tsakanina da ita. Soyayya kala biyu ce, ba ma kala biyu ba. Akwai soyayya tsakanin mutum da dabba, akwai soyayya tsakanin saurayi da budurwa, uba da ɗa, aboki da aboki, ƙawa da ƙawa da shauransu. Haka soyayyar da ke tsakanina da Ummi Rahab soyayyar uba da ‘ya ne. Zan iya ba da aurenta ga duk wanda yake so. Shi kanshi wanda take so ɗin, wataƙila da ya biyo hanyar da ta dace zan iya karɓansa in ce to kina son shi? Eh, ina son shi. Yana kana son ta? Eh, in ce to ni kuma in miƙa ta hannun iyayenta take zaune a gidansu a lokacin da na dawo da ita. Babu wani kes, magana ta wuce. So amma da ta zaɓi ta yi yadda take so, ta bi hanyar da take so, babu yadda na iya, sai dai in ce to Allah ya ba da sa'a.